Ala gafarta malam, mai tambaya na biyu ya ce menene fassarar mafarkin wuta?
A Shafin Gani Annabulsi ya fassara mafarkin wuta a cikin littafinsa Tafiru, mujalladi na farko, shafi na 351, harfin nuni, babu da ke magana akan wato nunguda ko nuni. Yake cewa ita wuta a cikin mafarki bishara ne da gargaɗi ko yaƙi ko azaba ko zuwan wani sarki azzalumi ko tsarewar mutum ko ta babban asara ko zunubi ko albarka. Ya danganta ne da yanayin wanda ya yi mafarki, duba da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru. Ta haka zai zama wuta, ko dai ta zama bishara, ko ta zama gargaɗi, ko ta zama yaƙi, ko ta zama azaba, ko kuma ta zama zuwan wani sarki azzalumi, ko ya zama rufe mutum za a yi a kurkuku, ko ya zama asara ko zunubi ko albarka. Saboda haka tartibin fassara guda ɗaya sai an san wane ne ya mafarkin, shekarunsa da ɗabi'a da al'ada, sai a fassara ya mafarkin wuta. Amma dai mafi yawa mafarkin wuta alkhairi ne, saboda abin da take musamman a nan gidan duniya alkhairin ta kusa da ta yawa. Allahu alam, Allah shi ke da sani.
Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.